أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. A yau muna 15 ga watan Zulƙa'ada, watan 11 na shekarar Musulunci, shekara ta 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daidai da 13 ga watan 5 na shekara ta 2025 miladiya. A cikin karatunmu na Fiqhul Wadih min alkitabi was sunnati ala mazahibil arba'a, littafin da yake koyar da mu abubuwa waɗanda suka shafi sallah da kuma hukunce-hukuncenta. A satin da ya gabata mun ƙarƙare magana akan abubuwan da suke ɓata sallah. Yau kuma da yardar Allah za mu tashi akan abin da idan sallar taka ta ɓaci, to da me za ka gyara ta? Yawwa, ita sallah da kake gani tattalinta ake yi. To ya kamata kowa ya zama bakaniken sallah. Eh, kar ka zama da ka nake sallah. Ka zama bakaniken sallah, ba da ka nake sallah ba. Eh, shi addini ba ɗan dake da ka ba ne ba. Kaga ana yi, kai ma bari ka zo ka kawai kake a dungure. In ta ɓaci ka manta wani abu, ka ce ai kawai sakewa za a yi. Ita sallah ba shuka ba ce ba. Wani idan ya shuka ya ga bata kyau ba, sai ya baje kawai ya sake wata. Gyara ake yi. Saboda haka wannan babi, babi ne da zai nuna mana yadda za ka gyara sallarka in ta samu matsala. Shi ne babin sujudu sahawi. Babi ne da zai magana akan sujjada ta rafkanuwa. Ma'ana abin da ake nufi da rafkanuwa shine mantuwa. In ka manta wani abu a sallah, ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi sallan nan ta gyaru. So sannan abubuwan da ake mantawar ma a sallar, sai ka ma san su ɗin meye matsayinsu a sallar. In ka san matsayinsu, to su ne idan ba kai ba, to za ka yi wannan sujjada da ake ce mata ƙabali ko ba'adi. Eh, ma'ana wannan babin zai mana bayani akan ƙabali da ba'adi da kaji ana cewa wane ko ƙabali da ba'adi ma bai sani ba. To babin zai mana magana akan ta. Ku dan buɗe mana wundunan nan, wannan wundan ma a buɗe shi. Ƙabali da ba'adi. To menene hukuncin wannan abubuwa guda biyu, ƙabli da ba'adi? Malam ya ce hukumuhu, ya isa haka, hukumuhu ma'ana hukuncinsa, ko in ce hukuncinta ita ƙabali ɗin da ba'adi. Dole ne mutum in dai kana musulmi ka san wannan hukuncin. Ya zama wajibi a kanka in dai kana yin sallah, to ka tsaya sosai tsum da ranka, ka saurari abubuwan da za a gaya maka saboda gyaran lahirarka. Eh, domin sallarka ita ce lahirarka.
Idan sallar nan taka ta gyaru, to lahirar ka fa ta gyaru. In ta ɓaci, to lahirar ka ta ɓaci. To hukuncin ta shine, malam ya ce sujudu sahwi sunnatun mu'akkadatin inda aktharul fuqaha'i. Yace ita wannan sujada wacce ake yin ta idan an manta wani abu a cikin sallah, wato sunna ce mai ƙarfi, ma'ana ta kusa da farilla kenan, wanda kaɗan taku kaɗan za a yi aje kan farilla. Duk inda aka ce sunna ce mai ƙarfi, to wannan abun annabi ya tabbata in dai abin ya faru yana yin sa, sannan kuma yana ta umarni cewa aikata wani abin, to wannan abin ya zama sunna ƙaƙƙarfa. Ya akwai sunna wacce take mai sauƙi sauƙi, wadda wata ma annabin bai aikata ba, amma dai kuma ya yi umarni a aikata, shi ma yana aikatawa lokaci lokaci. To amma duk abin da kaga annabi ya dawwama a kansa yana yi, to wannan sunna ne wanda yake mai ƙarfi. Malam ya ce wa qad shara'a jabaran lissalati, an shar'anta qabali da ba'adi domin gyaran sallah. Kaji, dan a daidaita sallah, a gyara ta. Ma'ana idan ta kari ko ta gurgunce, to da ƙabali da ba'adi za ka ɗora ta, ka saito ta, ka gyara ta, ka miƙe. Wa irghaman lishaitan, sannan kuma ana yin sujjada ƙabali da ba'adi ne dan a tozartar da shaidani, a ta murmusa hancin shaidan a ƙar. Saboda shi shaidan duk duniya ba abin da ya tsana ya ka sa goshinka a ƙasa kana kaɗaita Allah, to baya son wannan. In kana neman abin da ake ƙi a duniya, abin da shaidan yake ƙi a duniya, to nemi sujjada. Baya son ta kwata-kwata. Shi dai shaidan ya tsani ga an kai goshi ƙasa, wai ana kaɗaita Allah, ana tsarkake shi, kai, baya son wannan. To shi yasa aka sanya wannan hukunci. Akwai abubuwa da yawa da shaidan baya so. Kaga baya son kiran sallah, baya son kiran sallah kwata-kwata. Shi yasa daga an kira sallah fita yake a guje, kuma saboda tsabar gudu har tusa ma yake yi. To kaga abu ya ɓaci kenan. Wa huwa sajadatani yasjuduhuma al-musalli qabla salam. Sajjada ce guda biyu ake yin ta, mai sallah yana yin ta kafin ya sallama, au ba'da salam, ko kuma bayan sallama. Ya tashahhadu ba'dahuma wa yusallim. Malaman suka ce mutum ya iya yin tahiya bayan ya yi su, sannan kuma sai ya sallama. Akwai kuma malaman ma da suka ce a'a, idan dai har ka yi ta ba sai ka yi wata tashiyar ba, kawai shikenan daga ka samu matsala a sallah, ka gama zaman tahiya, za ka yi kabali. In kai wannan sujada guda biyu, sallama za ka yi. Ko kuma sai da bayan ka yi sallama za ka yi sujada guda biyu, to kawai daga ka yi wannan sujada biyun sallama za ka yi ba tare da ka sake yin wata tahiyar ba. To yanzu za a baka makama, shi ne abin da masu karatun masu suke cewa formula. Loga za a baka. Yanzu za a ba da logar da za ta nuna cewa ga abin da ya kama ka in kana sallah. Za a baka loga ne. Malam ya ce fa inna qasa sajada qabla salamihi. Duk lokacin da aka ce ka rage wani abu a sallah, in dai rage kai, to kawai kafin sallama ake so kai wannan sujadar, in dai rage kai. Wa in zada sajada ba'da salamihi. In kuma ƙari kai, in dai a sallarka ka ƙara wani abu, to shi kuma wannan ba za ka yi wannan sujadar ba sai ka yi sallama. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai kuma kai sujada guda biyu, ka sake yin wata sallamar kuma.
Wannan ƙari kenan. To wannan ita ce formula ƙwaya ɗaya ta yadda za ka gane cewa ƙabali ce ta kama ka ko ba'adi. Ƙari ko kuma ce ragi shi ake wa ba'adi a ƙabali, ƙari kuma shi ake wa ba'adi. Abin da ake nufi da ƙabalin shine fa kafin a yi sallama. Abin da ake nufi da ba'adi shine bayan an yi sallama. Shine za ka ji ana cewa ai wane ma bai san ƙabali da ba'adi ba. To ka ji abin da ake nufi da ƙabali da ba'adi ɗin, sujjada kafin sallama da kuma sujjada bayan an yi sallama. Sai dai sujjadar tana kama mutum ne idan wato ya rage wani abu a cikin sallarsa, to shine kafin ya sallama zai yi ƙabali bayan ya cika wannan sallar tasa. Kai ne ka rage raka'a guda ko kuma baka ka rage zaman tahiya, sai da ka miƙe. To da ka miƙe ɗin nan ka tabbatar da cewa ka gama daidaituwa a tsaye, to ba komawa za ka yi ka zauna ba, kawai ci gaba za ka yi da sallah. Kai dai ka riƙe a sallar ka ba ka yi zaman tahiya ba na farko. Don an zo a ƙarshe kafin a yi sallama sai ka sake komawa kai sujjada guda biyu. To wannan sujjada guda biyu da kai, to ka yi attahiyyatu lillahi ɗinka, ya maye gurbin zaman tahiya da kuma tahiyar kanta. To kuma malam sai ya, saboda an san halin mutane, sai ce wa inna ƙasa wa zada ma'an. In kuma mutum yi abu biyu a tare, ka yi ragi kuma ka yi ƙari, duk ana samun irin wannan a sallah, ka rage wani abun sannan ka ƙara wani abu. To idan kai wannan a tattare gaba ɗaya, malam sai ya ce sajada qabala salamihi, sai ya sujjada kafin sallama. Ma'ana idan ka haɗa abu biyu to ƙabali za ka yi kawai. Li'annahu yughallabu janibin naqasi ala janibi ziyadati, saboda ɓangaren ragi shi yake rinjaya akan ɓangaren wannan ƙarin a nan a fannin sallah. In dai ka haɗa abu guda biyu kai ka kasa gane cewa me kai ɗin, to abin da ake so ka yi shine sai ka yi ƙabali. Ka yi ƙari, ka yi ragi duk a tattare a tare. Tunda an ce idan kai ragi ƙabali za ka yi, in kai ƙari ba'adi za ka yi. To yanzu ga ka haɗa abu guda biyu, ragi da ƙari, ƙabali da ba'adi duk ga ta, to wanne za ka yi? To shine sai malaman suka ce ɗaya za ka ɗauka, shine ƙabali. Akwai malaman da suka ce idan ma mutum ya rikice ya rasa wanne zai yi, sai ya ɗau duk wacce ta zo masa. In ba'adin ya yi shikenan dai, in ƙabalin ya yi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha dai, ba a ɗora wa ɗan adam abin da ba zai iya ba. To wannan hukuncin na cewa idan kai ƙari ko kai ragi, ko kuma idan kai ragi za ka yi ƙabali, in kai ƙari za ka yi ba'adi, malam ya ce haza ma zahaba ilaihi al-malikiyya wa kasirun min al-fuqaha. Yana daga cikin abin da mazhabar malikiya, kunna mana wannan ɗayan, ka kashe sauran, kashe waɗannan masu yawa. Yau to kunna wannan, to shi kenan ma, kunna mana ta ƙasa. Wannan shine abin da mazhabar malikiya ce ta tafi akan wannan. Malam ya ce wa yatafaddalu shafi'iyya an yakuna sujudan lis-sahwi qabla salami fi jami'il ahwal. Mazhabar Imamu Shafi'i su kuma abin da suka tafi akai suka ce abin da yake ya fi falala shine mutum ya zamto ya yi sujjada ta rafkanuwa kafin sallama a dukkan halayen. Kawai duk wani hali idan kai ragi in kai ƙari, to abin da za ka yi kawai ƙabali za ka yi a kowanne hali kawai.
In kai ragi, kai ƙabali, in kai ƙari, kai ƙabali, in ka haɗa ragi da ƙari, ƙabali za ka yi. In ji mazhabarwa Imamu Shafi'i. Su sun farlanta haka, ma'ana sun ce hakan ya fi falala. Wa yufaddilu al-hanafiyya, su kuma mazhabar Imamu Abu Hanifa sun ce ya fi falala an ya kuna ba'ada salami fi jami'il ahwal, ya zamto bayan sallama dukkan wannan halayen ake so su faru. Ma'ana idan kai ragi, to sai ka yi sallama za ka yi sujjada, za ka yi ba'adi. Nan ma idan kai ƙari sai ka yi sallama. In ma ka ƙara ka rage ka haɗa guda biyu, to sai ka yi sallama ma duk abin da za ka yi sai ka yi, in ji mazhabar Imamu Abu Hanifa. Kaga sun saba da mazhabar Imamu Shafi'i da suka ce su kawai kabali za ka yi a kowane hali. Su kuma suka ce duk halin da ya faru da kai a sallah na ragi ko na ƙari ko na ƙari da ragi tare, to kawai abin da za ka yi shine ba'adi. Wa hum muttafaqun ala jawazihi qabla salami wa ba'dahu, wa innama al-khilafu fihima huwa al-afdal. Malam ya ce gaba ɗaya waɗannan mazhabobin da suka yi saɓani cewa waɗansu za su ƙabali suka ɗauka gaba ɗaya ta kaɗai za a yi, wasu kuma suka ce ba'adi, gaba ɗayansu sun yi ittifaƙin akan cewa ya halatta idan sujjada ta kama ka ka yi ta kafin sallama ko bayan sallama. Amma inda suke saɓani wacce ta tafi falala, shi ne Shafi'iyya suka ce ƙabali ta fi falala, Imamu Abu Hanifa mazhabarsa suka ce ba'adi ita ce ta fi falala. Kaji, amma duk kowace sun ce halal ne ka yi ta, amma kowa ya ɗauki ƙwaya ɗaya wacce ke ganin a karatunsa da kuma nazarce-nazarcensa ta fi falala. Malam ya ce wa arjaha ma zahaba ilaihi malikiya, ya ce to amma abin da ya fi rinjaye a gurin malamai da yawa shine abin da mazhabar Imam Malik ta tafi akai. Me mazhabar Imam Malik ta tafi akai shine idan kayi ragi kai sujjada ba'adi, in kai ƙari kai ƙabali, in ka haɗa kai ragi da ƙari gaba ɗaya to sai ka yi ƙabalin. To wannan shine abin da malaman fiƙihu suka fi tafiya a kansa. Wannan shine abin da aka fi tafiya a kansa. To wannan shine hukunce-hukuncen da aka kawo. To abu na gaba, wannan shine gaɓar farko a wannan babi, gaba ta farko kenan a wannan babi. Hukuncinsa, ko kun ce hukuncin ƙabali da ba'adi da kuma yanayin abin da zai faru da kuma abin da za ka yi idan ta kama ka. To gaba ta biyu a cikin wannan babi shine al-ahwalul lati yasjudu fiha lis-sahwi, halayen da ake yin sujjadar a cikinsu. Wannan hali ne? Wannan hali ne yake faruwa sai a yi wannan sujjadu? To sai malamin zai tuna mana ya ce ƙulna fi ma sabaqa, a baya cikin abin da ya gabata mun faɗa muka ce annahu man taraka rukunan min arkani salati amdan batalat salatuhu. Ai mun yi a satin da ya wuce cewa duk wanda ya bar wani rukuni daga cikin rukunan sallah to sallarsa ta ɓaci. Ma'ana in dai ka bar abin da yake farilla ne a cikin wato sallah, to sallarka ta ɓaci. Malam ya ce wa salatul batila la tujbaru bi sujudi sahwi bal tajibu i'adatiha. Ita kuma sallah wacce take ɓacacciya, in dai aka ce sallar wani ta ɓaci, to sujjada ƙabali ko ba'adi ba ta gyara ta. Kawai abin da yake wajibi shine a sake wata kawai. In dai aka ce sallar wani ta ɓaci saboda me? Ai Har ya gama bai karanta Fatiha ba, ko kuma bai tada kabbarar harama ba, bai ce Allahu akbar ɗin wannan ɗaga hannun ta farko ba, bai yi ba, ko bai yi ruku'u ba, to sallarsa in ta aka ce ta ɓaci, to shikenan, babu zancen wani gyara kuma. Malam ya ce walakin, sai dai idan hal yasjudu lis-sahwi man taraka sunnatan min sunanis salati amdan. Haka nan ma wai shin, tambaya ce aka kuma za a baka amsa. Aka ce wai shin mutum akwai sujjada a kansa ta rafkanuwa idan ya bar sunna a cikin sallarsa da gangan? Wannan abun sunna ne, ba farilla ba ne ba, saboda ita farilla a sallah ita ce in baka yi ba sallar ta ɓaci. To sunna ko da baka yi ba, sallar ka tana nan, sai dai na ƙasu, musamman ma in bisa mantuwa ne ma sallar ka tana nan bajau. To sai aka samu ga wani aiki nan a cikin sallah amma sunna ce, kawai sai ka bar shi da gangan, ka ce kai ba za ka aikata ba. To shi ne aka ce yaya shi ma wannan akwai sujjada a kansa? Sai malam ya ce zahaba jamhurul fuqaha'i ila annahu la yasjudu li tarkiha. Aka ce malaman fiqhu mafiya yawa sun tafi akan cewa dan mutum ya bar wata sunna komai ƙarfinta, to kawai wato ba zai yi wannan sujjada ba dan ya bar wannan sunna. Saboda me suka ce? Li anna hadha sujuda qad shar'a lis-sahwi la lil wato amdi. Ai an shar'anta ita wannan sujjada, dama an ce sujjada sahawi, sujjada ce ta rafkanuwa, la lil amdi, ba sujjada ce ta in ka bar abu da gangan ba. Eh, ita sai an manta ake yi, amma an ka bar abu da gangan ba sai ka yi ba. Sai dai malaman suka ce wa tu'tabaru salatu sahiha naqisa, sai dai kuma wannan sallar taka a matsayinta na ingantacciya, to amma kuma tana da naƙasu. Sallar ta yi amma kuma gurguwar sallah ce. Li'anna tarku sunna yu'addi ila naqasul amali mutlaqan, ai saboda barin sunna a sallah yana bayuwa zuwa ga tawayar wannan aikin gaba ɗaya kai tsaye. Duk abin da ka bar sunna a ciki, to wannan abin ya tawaya, ma'ana ya samu naƙasu, ya samu matsala kenan. Salatan kana am sauman, wannan aikin sallah ce ko azumi, am hajjan ko aikin hajji, in dai ka bar sunna a ciki to tawayayye ne. Fadlan alama fi tarkiha min at-tahawini bi sha'niha kama marra bika fi sunan salati. Yace kaga falala akan abin da aka faɗa wajen barinta ita wannan sunnar ko kuma walakanta ta, kamar yadda ya gudana a cikin wato sunnonin sallah da muka cewa idan mutum yana yawan walakanta sunnoni a sallah, to tana bayuwa in sunnonin suka taru suka yawa sai su zama matsayinsu ɗaya da farilla. To sallarsa yake nan sai ga an waye gari sallarsa ta zama ɓatacciya, to kaga yayi asara kenan. Saboda haka ana buƙatar mutum ya tabbatar cewa sunnan nan yake kyautata ta, ba a bar jefarwa ba ce ba. Malam ya ce wa sanuhawilu aw nadhkuru huna jumlatan min al-masail allati yasunnu fiha sujudu sahwi. Yace za a kawo maka, a tattaro maka, a ambata maka a jimlace mas'alolin da wato idan mutum ya yi su wannan sujjada ta rafkanuwa take faɗawa kansa. Ya ce wa kullu ma sanazkuru yuraddu fil ghalibi ila amrayn. Yace duk abin da za mu faɗa to yana bayuwa, yana komawa mafi rinjayensa zuwa lamura guda biyu. Duk abin da za a faɗa al'amari ne guda biyu yake jawo shi. Al'amari na farko, Abin da yake jawowa sujada ta ƙabali ko ba'adi, ya ce annaqasu fi salati sahawan, ragewa wani abu a cikin sallah bisa mantuwa. Na biyu kuma shine az-ziyadatu fi salati sahawan, ra'a ƙari a cikin sallah da gangan. To waɗannan al'amura guda biyu su ne suke komai yana kansu. To saboda haka nan gaba kuma ɗaya bayan ɗaya za a ɗauki matsalolin, matsaloli ne guda biyar waɗanda suke jawowa mutum ƙabali da ba'adin ta kama shi, ko kuma a cikin waɗannan matsaloli guda biyu malamin ya tattara mana abubuwa da dama wadda ya faru a zamanin Annabi, sannan kuma zai gaya mana kaifiya, ma'ana yanda sujjadar ita kanta take. To amma yanzu tun da dai mun riga wannan gaba ta biyun mun ɗauko ta, amma gashi mun zo mun fara ta, amma tana da tsawo ba ta kammalu ba. Sannan kuma shi lamari in dai an zo ana bayani akan sujjada ta ƙabali da ba'adi, to abu ne wanda yana yawan rikitar da mutane da yawa, har manya-manyan ɗalibai, balle kuma ƙanana-ƙananan ɗalibai, musamman ma wanda shi farillar ma bai gama sanin ta ma balle sunnar. Kawai ya zo ya tsinci ƙabali da ba'adi ne. To amma ita ɗin ma ba ɓatawa aka yi ba. Don wannan karatun duk musulmi wata ran ya tsince. In dai kai musulmi ne, wata ran wannan karatun ya ka tsince shi a hanya, ko ka tafi baƙunta ka tsince shi a wani masallacin an yi, ko kuma kai a matsayinka na ɗalibi ana ganin kaman ka yi karatu aka ce yi mana sallah, kuma abun nan ya faru a kanka, sai a ka rasa yadda za ka yi. Ka zo za ka yi zaman tahiya sai ka miƙe, ka miƙe tsaye gaba ɗaya, sai aka ce maka subhanallahi, ya za ka yi? Idan mutum ya miƙe ana cikin sallah, liman ne shi, tambaya ake yi. Kai mai gyangyaɗin nan, idan liman yana sallah ya zo zaman tahiya sai ya miƙe, da ya miƙe aka ce bai yi zaman tahiyar ba kuma ya aka ce masa subhanallahi, ya zai yi? Tambayar me zai yi? Ban gane ba. Tambayar me zai yi? Dawa baya zai yi? Saboda kai galadiman jahilai ne kenan. A jahilan ma kai irin galadiman nan ne kenan. To kaga idan ka haka ka zama galadiman jahilai. To yi ne abin da ake so ka gane. Idan dai mutum yana jan mutane sallah ya manta bai zama tahiya ba, in dai ya miƙe ya tsaya car, ko an yi subhanallahi ba dawowa zai ba. In dai ya tahiya yunkura ne zai miƙe, ya kace subhanallahi, to sai ya koma, bai rabu da ƙasa ba kenan. Amma in dai ya rabu da ƙasa, to shikenan kawai ayi tazarci. Ko an yi subhanallahi kar ya dawo. In ya dawo ai ya jagula aiki ai. Abin da zai kawai sai an kammala sallar gaba ɗaya. Me ya rage? Ya rage abubuwa guda biyu, sunnoni ƙarfafa guda biyu, zaman tahiya da kuma ita tahiyar kanta. To kafin a yi sallama sai ya sujada guda biyu, ya sake koma a ce Allahu akbar, duk su ma su yi Allahu akbar, a dago, a sake komawa, sannan aka dago kuma sai a yi wata tahiyar, sai a yi sallama. Shikenan fa sallar an gyara ta, waccan zaman tahiyar an yi a nan. To amma mafi yawa wani sai ya miƙe ma, ko kuma aka ce subhanallah sai ya dawo, wani ma sai ya fara karatu sai ya dawo kuma ya zauna. To ba haka ake sallah ba. To kaga kenan irin waɗannan suna buƙatar nutsuwa. Kai kana raina kanka, kana ganin a ni yanzu wannan hukuncin yaushe ma zai fara kaina. A'a, kana nan wata ran za ka tsince shi.
Saboda haka ake bi a hankali, kake tsantsantawa kana abin nan. Ake damuwa da sallah, ana tambaya a kanta. Tun yanzu kana matashinka ba ka da shagulgula, idan ba ka yi ƙoƙari ka san matsaloli da yawa na sallah ba, to akwai lokacin da zai zo tuwo ne zai hana ka neman sanin sallar gaba ɗaya. Eh, neman tuwo shi ne zai hana ka ka san ma mece ce sallar. Saboda haka ƙoƙari ake ganewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu akan daidai. Abin da muka faɗa na daidai din, Allah ya ba mu lada. Kurakuran mu Allah ya yafe mana. Allah ya taimake mu, ya ji kan magabatan mu, ya ba marasa lafiyar mu lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.